Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi jawabi a zaman bankwana na girmama marigayi Chief Ogunwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, ya halarci zaman bankwana valedictory season da majalisar wakilai ta tarayya ta shirya domin girmama marigayi Honorable Chief Ogunwa, wanda ya taɓa riƙe makamin kakakin majalisa a shekarar 1992 a lokacin da Kwankwaso yake mataimakin kakakin majalisar ƙarƙashin jamhuriya ta uku. A yayin da yake gabatar da jawabinsa, Sanata Kwankwaso ya bayyana wannan rana a matsayin rana mai cike da tunani da tarihi, domin a cewarsa marigayi Ogunwa ba kawai aboki ba ne, amma babban mutum ne mai nasuwa, hikima da kishin ƙasa, wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin an gina Najeriya mai adalci, zaman lafiya da dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Na yi aikin kafaɗa da kafaɗa da Honorable Chief Okonwa a matsayin mataimakinsa a shekarar 1992. Mutum ne wanda koyaushe yake tunani akan ci gaban ƙasa, yana da tausayi da kuma kishin ganin kowa ya samu adalci. Ya kasance shugaba mai hangen nesa wanda bai bari bambancin kabila ko addini ya raba 'yan majalisa ba. Ya ci gaba da bayyana cewa Chief Okonwa mutum ne da ya nuna misalin shugabanci na gaskiya da amana, wadda kullum yake fifita bukatun jama'a akan son ransa. A cewarsa, wannan halin ne da ya kamata a koya daga gare shi, musamman ga matasa masu sha'awar shiga harkokin mulki da shugabanci. Sanata Kwankwaso ya yi amfani da damar wajen mika saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayin Okonwa da jama'ar jihar Anambra baki ɗaya, yana roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kuma baiwa iyalansa hakurin juriyarsa. Ya kuma yabawa majalisar bisa shirya wannan da gudanar da wannan zama na musamman, wanda ya nuna cewa har yanzu ana da darajar tarihin mutane da suka bayar da gudummawa wajen gina tsarin siyasa da majalisu a ƙasar. A ƙarshe, Kwankwaso ya kuma yi kira ga 'yan majalisa na zaman da su yi koyi da halayen nagarta, kishin ƙasa da gaskiya irin marigayi Okonwa, domin a cewarsa mutane da suka sadaukar da rayuwarsu wajen gina ƙasa za a taɓa mantawa da su ba, domin su ne tushen tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Marigayi Honorable Chief Okonwa ya rayu cikin mutunci, ya yi mulki da adalci, ya mutu da daraja. Wannan shine abin da kowane ɗan siyasa zai yi fata ya bari bayansa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.